Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Waya take yi take jaddada musu cewa ku tabbata kun yi shi ba tare da wani kuskure ba. Ta ɗaya ɓangaren aka ce yes ma. Ayush ce ta shiga ɗakin Zakiya ta ce, "Sista Zakiya," ta ce, "Yes, kina buƙatar wani abu ne?" Still idon ta ɗan kumburi. Kama hannun Zakiya Ayush ɗin ta yi ta zaunar da ita a bakin gado ta ce, "Sista, ni kam tunani na zauna na yi, na ga cewa tun da dai kishiyarki ta rusa miki gida, ni ma an ƙwace min saurayi. Me isa ba za mu je mu nemi taimako ba?" Zakiya ta ce, "Taimako kuma wani irin taimako?" Gyara zama Ayush ta yi ta ce, "Akwai wata ƙawata ta ce min akwai wani malami aikinsa kamar yankan wuƙa, inda kika je wajen shi to matsalar ki ta zo ƙarshe. Ga aikinsa babu wani tsada kuma an ce." Zakiya ta ce, "Dakata dakata, ke yanzu da iliminki da wayewarki za ki dinga yarda da irin abubuwan nan, kuma wa ya ce miki malami ne? Boka ne shi, babu wani malanta, fakewa kawai yake a inuwar malantaka. Yanzu ke akan abin duniya kike son na yi shirka, to ban kai nan ba, bari ki ji. Tun wuri gwara ki cire wannan abin a ranki. Don kuwa wannan hauka ce zalla, ba ajinki ba ne, ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki, duk macuta ne malaman nan." Ajiyan zuciya Ayush ta sauke ta ce, "Kuma fa gaskiya kike faɗa min, da na kusa in tafka babban kuskure, amma na gode da kika faɗa min gaskiya, Allah ya saka da alkhairi." Shafa kanta Zakiya ta yi ta ce, "Me amfanin ‘yan uwataka idan ban faɗa miki gaskiya ba, wa zan faɗawa?" Dariya Ayush ta yi ta ce, "Ni ai dai ba ƙarama ba ce, shekaru na nawa? Ƙila ma shekara 9 fa kika bani." Dungure kanta Zakiya ta yi ta ce, "Mu je dai, na girme ki ashe." Ɗan abin tausayi Ayush ta ce, "Sista, don Allah ku bani ki bani ki ɗin motar ki, ina so in je in siyo wani abu." Zakiya ta ce, "Ki bayar a siyo miki mana, yaushe muka iso garin, in akwai gajiya?" Ayush ta ce, "Abin ai ba wani abu ba ne kuma sirri ne, kin ga ai." Zakiya ta ce, "Okay, bari in canja kaya mu je tare mana, ni ma dama ina son na je shopping." Ayush ta ce, "Yanzu fa kika ce akwai gajiya, ki bari. Tare ko gobe ne kawai sai mu fita." Zakiya ta ce, "To ki je da su Sahir mana, kin san birthday ɗin Sahir ya kusa." Ayush ta ce, "Ni ma ba daɗewa zan yi ba, gobe ba sai mu yi komai da komai ba." Zakiya ta ce, "Okay, ba matsala, amma kar ki daɗe." Ayush ta ce, "Okay, na wuce, sai na dawo." Fita ta tana tafiya ta ɗan kunna waƙa tana gyaɗa kai abinta tana rausayawa. Birki ta taka ta ji shiru, ƙara takawa ta yi still ta ji shiru. Ihu ta fara yi yayin da motar ya fara kwabo da ita a kan titi. Bata ankare ba motar ta ya shiga ƙasan wani tirela. Mutane ne suka cika a wajen maƙil, ga hasken rana ya dallo. Ya yi zafi, motar da Ayush ke ciki ba za ka ɗauka mutum zai fita ba saboda yadda motar ta yi raga-raga. Ga Ayush kwance a gefe cikin jini, a take aka yi asibiti da ita. Wayanta wani ya ɗauka, wayar ma ta yi raga-raga, cire sim ɗin ya yi ya sa a wayar shi. Sweet sister ya gani, don haka ya kira. Zakiya zauna kan gado tana sulhu tsakanin Sahir da Safwan.
Cewa idan suka raba kansu kowa zai iya shiga tsakaninsu. Wayanta ya ringing, ganin Ayush ne ya sa ta ɗauka da ƙyar fara'ar da ‘yar fara'arta, amma labari ya riske ta. Shi ya gigita ta, tana ta kasa yin komai. Tashi ta ya zabure ta fice ta zauna da masa falo kamar ‘yar bori. Ta cire wig ɗin ma, ashe tana da gashi ba laifi. Rashin godiya wa Allah ya sa ta yin ƙari. Ihu ta fara yi, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Yazid, ka taimaka min, 'yar mutane shi kenan ta mutu, wayyo Allah ni." Yazid ne zaune a gefen Minal, fuskan nan babu alamun wasa, hannun sarƙe da takalmi. Minal ma fuskan nan babu fara'a. Sai sun zumburo baki take, wai saboda ta ce ta ƙi ta je ta ci abinci. Shi ne ya ce wallahi idan ba ta ci ba zai sa mata takalmi ya mata duka. Ihu suka fara jiwa a sama. Yazid ya ajiye takalmin ya nufi ƙofa. Yana faɗin wannan kamar muryar Zakiya. Minal ma ɗauko takalminta ta yi tana faɗin aiko ita ce. Harara Yazid ya aika mata ya ce kuma ki zauna, ta ce Allah sai na bi ka. Ganin idan ya tsaya faɗa da ita zai ɓata lokaci ya sa ya ficewarsa. Zakiya suka riska sai ihu take duka birkice, durƙusawa ya a gefenta a tsorace don bai taɓa ganin ta irin wannan yanayin ba, ya ce, "Sweetheart, me ya faru?" Kuka ta ci gaba da yi tana faɗin shi kenan an kashe min ita, an kashe min Ayush, ta mutu. Yazid ya ce me ya same ta? Tana asibiti, tirela ya take ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne ya kace mai falon, domin Mom da Jamal ma sun fito. A take suka ɗunguma suka nufi asibiti. Ko da suka isa, su Sayar da Safwan sun jigata saboda kuka. Nan suka nemi inda take, a take aka ce an shigar da ita tiyata domin har 'yan sanda sun gama aikinsu. Zakiya muryar ta ya fara dashewa, ta fara ganin bibiyu, ta zama abin tausayi, idan ta sun kumburo. Minal matsowa kusa da ita ta yi. Ta ɗan dafa kafaɗarta ta ce, "Ki haƙuri Anty Zakiya, insha Allah za ta warke, za ta tashi, ki haƙuri." Ofis ɗin likitan suka ɗunguma suka yi. Bayan sun shigo likitan ya ce mai Yazid, "Menene alaƙar ka da mara lafiya?" Ya ce shi yayanta ne. Doctor ɗin ya ce, "Ok, amma ni kam kamar kai ne Kaftin Yazid ko?" Yazid ya ce, "Eh, ni ne, don Allah ka faɗa min halin da take ciki." Ajiyan zuciya ya sauke ce, "A gaskiya ikon Allah ne sa ta rayu, domin kuwa irin ciwon da ta ji ba a magana. Yanzu ma gaba ɗaya ta fita. Amma kuma ta faɗa doguwar suma, sannan jini ya shiga kwakwalwarta. Duk da mun cire, akwai yiwuwar za ta iya manta wasu abubuwa ko kuma za ta iya samun disorder." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke furtawa. Daga kafaɗan Yazid Minal ta yi ta ce, "Allah ya ba su, Allah ya ba ta lafiya. Kar ku damu, za ta warke. Amma don Allah ina da tambaya." Kalanta suka yi dukkaninsu alamun suna ji, ta ce, "Kowa daga wani abu ya same shi sai a ce ya shiga coma. Yanzu mutum uku suna coma. Wai menene haka ne?" Likitan ne ya ce wani yanayi ne da mutum yake shiga wanda yayin da ɗaurewar kai ya same shi ko kuma ya hatsari, gaba ɗaya zai zama baya motsi amma kuma yana da rai. Minal gyaɗa kai ta yi ba wai don ta gane ba. Wayar Yazid ya fara ringing. Dr. Mashakur ne yake kiransa, kan yasa ya ɗauka tare da sallama. Amsa Mashkur ɗin ya yi. Yazid ya ce, "Har ka iso kenan?" Mashkur ya ce, "Da izinin Allah gana a ƙasata kuma a garin Kaduna." Yazid ya ce, "Masha Allah, to ga munan zuwa, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Domin ka sami ƙarin mara lafiya." Mashkur ya ce, "Oh, kar ka ce abin fa har ya mana yawa, har mara lafiya marasa lafiya uku." Yazid ya ce, "Aikinka ne ai." Mashkur ya ce, "Ƙwarai kuwa, abin da ya kani kenan.
Sallama suka yi, Yazid ya ce, "Zan kawo maka surprise ɗinka." Mashkur ya ce, "Ai ani jiranka nake kawai." Dafa Zakiya Yazid ya ce, "Sweet, za mu je ɗauko Mashkur, kin ji? Kar ki sa damuwa a ranki, insha Allah za ta tashi." Riƙo hannun Minal Yazid ya yi tare da yi wa Lukman ido alamun su je. Mashkur ne ya fito daga departures door a airport ɗin, inda ya hango Yazid yana ɗaga mishi hannu. Rungumar juna suka yi sosai suka kashe. Mashkur ya ce, "Aboki, irin wannan kyau wani sirri ne?" Yazid ya ce, "Tsaya nan, gauranci dai ya kashe ka." Lukman ya ce, "Ko ni nan da ka gani da aure na yanzu. Wannan auren ma da shi ai da babu gwanda ɗaya." Lukman ya ce, "Haka haka ka ce?" Yazid ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, idan ba haka ba gobe mu ga amarya a ɗakin ta tunda an gama komai." Lukman ya ce, "Wato dai ƙalubalanta ta kake ko?" Yazid ya ce, "Ƙwarai kuwa." Tafa hannu suka yi Yazid da Lukman ya ce, "Ƙwarai kuwa, mun karɓa. Za kuma ka gani." Mashkur ne ya ce, "Ku dai gaskiya ba ku da kirki. Yanzu a ce da kun yi aure babu gayyata." Suka ce, "Ka yi haƙuri, abin ne ya zo a murɗe." Tsugunawa Minal ta yi ta ce, "Na yi nisa." A lokacin Mashkur ya lura da ita domin tana laɓe a bayan Yazid sai tsilla ido take. Ya ta taho airport tana ganin jirgin sama gashi nan kamar yadda take ganin shi a hoto. Baki Mashkur ya saka yana kallon ta kamin ya ce, "Masha Allah." Ya ce, "Aboki, wannan ne surprise ɗin da kai. Shi ne baka taɓa faɗa min kana da ƙanwa zuƙeƙiya irin wannan ba." Yazid ya ce, "Kai bawan Allah, dan yanzu kai ba wani abokantaka tsakaninmu. Ya kake ganin matata ne kake cewa wani abu?" Ya ce, "Ashe ita ce amaryar tawa ai." Wani iri Yazid ya ji a cikin zuciyarsa ya ce, "Kai dai baka kyautawa. Ya za ka yi ta auren kyawawa, to ni in auri me?" Finciko shi Lukman ya yi tare da yin tsaki ya danna shi a mota ya ce, "Ni wuce mu tafi don Allah. Mutum sai surutu, halin ku ɗaya da Jamal." Gida suka nufa suka bawa Mashkur masauki ya ci abinci sai santi yake yana kurɓar kunu. Minal ɗaura Minal ya a cinyarsa Yazid sannan ya raɗa mata a kunne, "Baby, an jima da daddare za ki yi min pancake." Murmushi ta yi ta ce, "Me yasa sai da daddare?" Ya ce, "Saboda ba na son kowa ya ci." A hankali sosai ta ce, "Marowaci." Ya ce, "Na ji fa, to ai na manta ashe kunnen aljanu gare ka." Hancin ta ya ɗan dangwala ya ce, "Ke ɗin nan ko?" Tsaki Lukman ya ja yayin da Jamal ya ce, "Don Allah ku nemi ɗaki da wannan ƙaƙabe 'yar mutane a cinye Yazid. Kuma ka daina cewa 'yar mutane, matata ce." Ɗaga kai ta yi tana rufe fuska, Yazid ya fekin ɗinta. Mashkur ya ce, "Ni ban kalli wannan scene ɗin ba," yayin da Lukman ya ce, "Don Allah ka bari, kana sa 'yar mutane jin kunya." Ɗaukan ta ya yi kawai ya ce, "Na ga alamun duk kishi ke damun ku." Sannan ya yi gaba abin shi ya ƙyale su. Laila ce zaune a ɗakin da aka kwantar da Ummi tana karanta wasiƙar Jaki yadda komai ke faruwa cikin gaggawa har zuciyarta ya saba da damuwa yanzu ya zama normal. Ta ɗaga hannun Ummi ta gana motsi. Da sauri ta matso kusa da ita tare da dafa hannunta tana hamdala kamin ta fara faɗin, "Ummi." A hankali Ummi ta buɗe idonta tun ba ta gani har komai ya wartsake mata, murmushi ta sakar wa Laila. A gaje da gudu Lailan ta fice sannan ta nufi room ɗin da doctors ɗin Jidmar family suke domin an ware ward ne na musamman saboda marasa lafiyansu ake kwantarwa. A gaggauce Dr. Muhammad ya zo ya attending Ummi inda ya hamdala tambayan ta yi ko akwai wata matsala, ta girgiza kai alamun babu. Ya ce ko za ta iya tashi ta yi tafiya.
Miƙewa ta yi da taimakon Laila, jiri ya ɗan ɗibe ta, sannan ta ɗan taka da alamun dai babu paralyze. Buɗe baki ta yi tana so ta ce a bata ruwa. Ta sake gwadawa amma ta kasa. Hankalinta a tashe tunawa Dr. Muhammad ba za ta iya magana ba, ya ce wannan ba wata matsala ba ce. Za ta iya kaiwa wata 2 ko haka kafin ta fara magana. Kiran Yazid ya sanar da shi Ummi ta farka amma fa ba ta magana. Ba za ta iya magana ba. Abdallah Yazid da ke kwance a kan cinyar Minal yayi yana ba ta labarin Mashkur yayi ya ce, to ai haka ake so, ga munan zuwa asibitin. Dama ina planning ai transfer ɗin Aisha cousin ɗin Zakiya zuwa asibitin. Saboda wancan gaba ɗaya ba kayan aiki sosai. Dr. Muhammad ya ce haka ne, Allah da ya taimaka shugaban ƙasanmu ya ci gaba da gyara mana ƙasa, Allah ya raba ƙasarmu da cin hanci da rashawa. Yazid ya ce amin, ai aikin da muke ƙoƙarin yi kenan, ka san wani zubin ba laifin manyan ba ne, na ƙasa da mu ɗin ne, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma akwai wasu manyan wanda suke da suna da laifinsu, sai dai gyaran Allah wa ƙasarmu. Harkar tsaro ma muna daidai ƙoƙarinmu, matsalar rashin haɗin kai ne. Dr. Muhammad ya ce haka ne. Yazid ya ce bari ga mu nan zuwa, amma za mu biya ta ɗaya asibitin sai mu ga yadda za a yi transfer ɗin Aishan ko. Dakta ya ce ok. Kallon Minal ya yi wacce take kallon sa da alamu tana jiran ƙarin bayani. Ta fahimci abin da ya wakana. Kawai da ya tabbatarwa take jira. Gyaɗa kai ya yi kamun ya miƙe ya zauna yana gyara t-shirt ɗin shi. Gani ya yi Minal ta tsaya tana kallon shi tana murmushi, ya ce lafiya dai ko? Matsowa ta yi ta ɗage cinyarsa, shi kuwa kallon ta yake. Ga mamakinsa ya ga ta riƙo fuskar shi da hannuwanta. Sannan a hankali ta haɗe goshinsu. Wani irin yanayi suka fara shiga dukkansu su biyun kamin a hankali Minal ta ruɗe. Ta rufe gap ɗin da ke tsakaninsu. Firgigit ya dawo daga tunanin da ya shiga sanadin zama da Minal ta yi a cinyar shi. Tana jijjiga shi cikin yanayin da yara 'yan naci ke magana tana faɗin yes baby, tashi mu tafi mana. Tsaki ya ja saboda haushin datse masa tunani da ta yi. Matso da fuska nata ta fara yi kusa da shi kamar yadda ya gani a mafarkin shi. Goshinsu ta haɗa tana masa murmushi yayin da ya rufe idonsa yana jiran ya ji lips ɗinta a kan nashi, sai dai kash ba haka ba ne. Ta ce yadda yara suke yi haka idan za su tsoratar da mutum haka taimai ta kwasa a guje. Jagwale fuska Yazid ya yi kamar zai yi kuka, ya ce gaskiya dai ki shashasha ce kuma zan kama ki. Wato ita komai sai na koya mata kenan, ai ba haka ake ba. Ƙwala mata kira ya ce ki sauri, ta ce yes boss. Gurnani ya yi ya ce ni ba na son wannan sunan. Domin ni fa ba sa ba ne, in ba haka ba zan ce miki saniya. Fita ya sanar da su Jamal ci gaban da aka samu, aiko sun ji daɗi. Daga nan ya ce su shirya yanzu za su fice. Mashkur ya ce inda za ina za ba inda za ni daga isowata. Yazid ya ce ai baka isa ba, ka wuce kawai mu tafi. Dan dole ba dan ya so ba ya tashi yana faɗin Allah kamun na bar ƙasar nan ka samo min mata kamar amaryarka. A ranar sai Yazid ya ce Allah ka ɗauki idonka akan matata. Haɗe hannu Mashkur ya ce sorry, ka yi haƙuri. To uwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.